A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da yadda ake samun graduate assistantship funding a kasashen waje, musamman a United States of America ko kuwa a Malaysia, ga ɗalibai waɗanda suka kammala karatunsu na BSc ko kuwa HND ko kuwa master's degree ko kuwa PhD degree, wanda wannan graduate assistantship zai ba su dama yin aiki a academic section a kasashen waje, inda za a biya su da albashi wanda za su iya kara karatunsu na postgraduate a cikin waɗannan ma'aikatu wanda suka ɗauke su a wannan aiki na graduate assistantship, haɗe da kuma wasu benefit da za su samu na waiving na tuition fee da kuma accommodation da sauran wayansu benefit da ake samuwa idan an samu award na graduate assistantship. Domin samun update game da duk wani scholarship ko kuwa graduate assistantship ko kuwa ma duk wani international opportunities, ka tabbatar ka yi subscribing wannan channel idan baka yi ba, sannan ka yi joining namu a cikin WhatsApp group namu inda muke bayar da waɗannan update a rubuce. Sannan za ka iya joining namu through Telegram group. Link na waɗannan group za ka samu a cikin description na wannan video. Kamin mu je ga yadda ake samun wannan graduate assistantship a kasashen waje, ya kamata mu fahimci menene graduate assistantship. Da farko, graduate assistantship job position ne wanda ake samu a cikin academic institutions, wanda hukumomin makarantu ko kuwa jami'o'i ne suke fitar da waɗannan gurabe wanda suke bayar ma ɗalibai waɗanda suke neman aiki a cikin academic institution, musamman ɗalibai waɗanda suka kammala karatunsu na digirin farko ko kuwa digiri na biyu ko kuwa digiri na uku, wato PhD, inda za su taimaka ma lecturori a cikin labs da kuma a cikin aji da kuma a cikin offices nasu. Ita wannan graduate assistantship ta kasu nau'i uku: akwai GTA, akwai GRA, akwai GAA. Idan muka duba nau'i na farko, GTA, wato Graduate Teaching Assistant. Idan an ɗauki ɗalibi a cikin wannan position na Graduate Teaching Assistant, zai ringa taimaka ma lecturers da kuma professors a gurin gudanar da lectures a cikin aji. Wani lokaci za su taimaka musu gurin grading na assignment da kuma leading na discussions da kuma abubuwan da ya shafi koyarwa in general. Sannan kuma nau'i na biyu shine GRA, wato Graduate Research Assistant. Idan kuma ka ɗauki mutum a wannan position, zai ringa taimaka ma professors da kuma lecturers gurin gudanar da research project, musamman ma kamar irin data analysis da kuma literature review da kuma makamantan abubuwan da ya shafi research. Sannan kuma nau'i na ƙarshe na graduate assistantship, akwai administrative assistantship, GAA kenan. Idan an ɗauki mutum kuma a cikin wannan position, zai dinga taimaka ma staffs da kuma management gurin organizing musu abubuwa cikin offices da kuma helping nasu gurin organizing na event da kuma concerning abubuwa da ya shafi student affairs. Waɗannan su ne wato graduate assistantship position wanda ake advertising, wanda ɗalibi zai iya applying domin samun wato wannan position ne da ya fara aikinsa. Idan muka duba benefits na wannan graduate assistantship, da farko idan mutum ya samu wannan position, za a ringa biyan sa salary a kowane bayan wata, wanda wannan salarin zai covering masa da living expenses. Idan yana kara karatu a cikin wannan institution, zai samu damar biyar wannan kuɗin makaranta cikin wannan salary nasa. Akwai kuma wasu daga cikin waɗannan graduate assistantship wanda suke rage ma ɗalibai wannan kuɗin makaranta, musamman tuition fee, wanda za su iya affording na wannan level na karatu. Sannan kuma daga cikin benefit da za ka samu idan ka samu wannan graduate assistantship, akwai professional development, inda mutum zai samu practical experience a teaching ko kuwa a research ko kuwa administration, inda zai boosting ma mutum a wato employability. Ma'ana, bayan ka kammala wannan aiki, za ka iya samun wani permanent job nan da nan. Sannan daga cikin wato benefit da za ka samu idan ka enrolling as a graduate assistantship, akwai networking opportunity, inda za ka yi building na connection ko kuwa alaka da faculty members ko kuwa da fellow graduate ta gurin creating na valuable relationship wanda zai taimake ka nan gaba a future career ka ko kuwa research ko kuwa collaborations. Idan muka duba yadda ake samun wannan graduate assistantship, wanda wannan shine main topic na wannan video, Da farko, hukumomin makarantu ne suke fitar da waɗannan gurabe ko waɗannan job opportunities wanda za su ba wa ɗalibai ko kuwa graduate daman applying through institute website nasu ko kuwa university website, inda za su samu su evaluating na applications na waɗannan graduates ko kuwa waɗannan ɗalibai domin su ɗauke su a waɗannan positions. So kamar yadda muka faɗa, akwai positions iri daban-daban guda uku: akwai graduate research assistant, akwai graduate teaching assistant, akwai kuma graduate administrative assistant. Duk waɗannan position ɗin, a kowanne wanda aka wallafa a cikin university website, ana neman waɗanda za su yi applying. Karkashin waɗannan akwai leaders, so ma'ana waɗanda za su yi evaluating na waɗannan application da ake yi na wannan position. Ma'ana misali, idan muka duba na graduate research assistant, akwai project leader, wanda wannan shine zai evaluating na duk wanda ya applying na wannan positions. So wannan zai iya zama lecturer, zai iya zama professor, zai iya zama research officer, wanda shine zaka zama a karkashin sa bayan ka samu wannan aiki. So yadda process da ake bi kuma na samun wannan advertisement domin a yi applying, na farko za ka iya zuwa cikin website na wannan makaranta kai tsaye. A kowane university da suke bayar da irin wannan position, za ka samu a cikin website nasu akwai inda ake rubuta careers. Idan ka danna wannan gurin, zai kawo ka inda ake wallafa waɗannan positions. So bayan ka ga wannan position, kana son applying, za ka yi clicking, za ka ga description, irin wato sharuɗa na samun wannan position da kuma irin document da ake bukata domin applying na waɗannan positions. So daga zarar mutum ya karanta wannan, ya ga he's eligible, yana da document, sai ya applying. Bayan ka yi applying wannan position, wato wannan lecturer ko wannan professor shine zai samu wannan abubuwan da kai submitting, kuma shine zai evaluating. Bayan ya yi evaluating, ya yi approving na wato candidacy naka, zai tura ma hukumar makarantar. Sannan hukumar makarantar sai ta karbi wannan approval na wannan professor, sai ya saka ka daga cikin wato staff na waɗannan university ko waɗannan hukumomin makarantu domin ka fara aikinka na graduate assistantship. Daga nan ne mutum zai kama aikinsa tare da wannan professor da ya yi masa approval na wannan positions. So wannan shine typical hanyar da ake bi na samun wannan graduate assistantship. So za ka iya tafiya kai tsaye zuwa website na makarantu. Wani lokaci kuma waɗannan professors suna advertising na wayannan position a cikin social media pages nasu, wanda za ka iya samun wannan advertisement a Facebook ko kuwa a LinkedIn ko kuwa za ka iya samu a Twitter. So wani lokaci kuma professors ɗin ne kai tsaye za su kira ɗaliban da suke gani kamar suna da hazaka, su ce, "Ina da position na graduate research assistant ko kuwa teaching assistant, zan baka idan za ka iya wannan." Sai ɗalibi ya yadda, sannan kuma sai ya ɗauki document nasa ya mika ma hukumar makaranta, sai ya yi approving na candidacy nasa. So wannan kenan shine yadda ake typically wato bi domin a samu graduate assistantship. Idan muka duba takardu da ake bukata domin applying na graduate assistantship, musamman kamar yadda muka faɗa, kowane position da aka yi advertising suna providing na criteria da kuma document da ake bukata domin applying na wannan positions. So daga cikin waɗannan takardu, na farko shine CV, wato curriculum vitae. Curriculum vitae shine document mafi muhimmanci cikin document da zaka saka a application naka, wanda specifically yana bukatan academic CV, ba job CV ba. Idan ba za ka iya bambance tsakanin job CV ko kuwa academic CV ba, ko baka san yadda ake shirya academic CV ba, akwai bidiyon da na yi wanda ya providing detailed information game da wannan. Za ka samu link na wannan video a cikin description. So daga cikin document din, na farko shine CV, kuma the most important one. Sannan na biyu kuma shine cover letter. Wannan cover letter din zaka rubuta wato interest naka na applying wannan position, wanda wannan cover letter yana ɗaya daga cikin muhimman document da zaka rubuta domin applying na wannan position. So idan ma baka san yadda ake rubuta wannan cover letter din ba, zaka iya contacting nawa, ko zaka iya joining na WhatsApp group nawa, muna providing na wa'annan tips din. Zaka samu link a cikin description. Sannan document na karshe da ake yawan bukata a wurin applying na graduate assistantship, akwai recommendations letter. Mafi yawanci suna bukatan guda biyu, recommendations letter na academic. So wayannan su ne document da ake bukata domin applying na graduate assistantship.
Idan muka duba procedures da ake bi domin submitting na graduate assistantship application, da farko bayan ka samu advert na waɗannan position, ko through website na waɗannan jami'o'i ko kuwa through social media a inda professor suke wallafa waɗannan positions ɗin. So typically mafi yawanci za ka samu suna advertising a poster kamar wannan. Wannan ɗaya daga cikin poster ne da na samu a social media wanda wata professor daga cikin university na OSIM Malaysia wanda ta wallafa wannan position, tana neman ɗalibin da zai replacing wannan graduate research assistant position. So daga cikin poster ɗin idan ka duba za ka ga abubuwa manya-manya guda huɗu, wanda na farko shine title na wannan position. So kamar yadda kuke gani a wannan, graduate research assistant ne, GRA. Sai kuma abu na biyu da zaka gani shine title na wannan research ko wannan project da zaka taimaka mata gurin gudanar da ita. Sannan kuma abu na gaba zaka samu wato allowances ko kuwa salary. So wannan shine kuɗin da za a biya ka idan an ɗauke ka wannan aiki. So kamar yadda kuke gani a wannan, za su biya naira, za su biya wannan ringgit a 2000. RM din shine kuɗin Malaysia wanda ake kira da ringgit, kuma na an rubuta 2000 per month, wanda idan ka duba wannan kuɗin ka juya ta kuɗin Najeriya a yadda current rate yake a yanzu, almost I think one ringgit equivalent to 270 and some above naira. So idan ka duba za ka gani zai kai around 600,000 a kuɗin Najeriya da za a biyan ka kowane bayan wata, ko kuwa 500,000 zuwa wani abu depending on the currency exchange. Sa'an nan duration na wannan aikin. So kamar yadda kuke gani a nan sun saka shekara 3 na wannan aikin kenan. So bayan shekara 3 za ka iya applying na wani aiki ko kuwa za su iya sake baka wani aiki a cikin wannan institution. Sai kuma requirement, wato abubuwan da ake buƙata ya zama sharuɗan da zaka cika kamin ka samu wannan aikin. So kamar yadda kuke gani, na farko suna buƙatar mutumin da ya gama masters ko kuwa bachelor's degree, ma'ana digirin farko. So bayan ka gama wa bachelor's degree ko kuwa degree na farko, musamman suna buƙata area na science a wannan publication na wannan advert, suna buƙatar mutumin da ya gama ko a physics ko a chemistry ko kuwa material science. So depending on position da kuma project. So za ka iya samu na engineering, za ka iya samu na medicine, za ka iya samu duk na position na waɗannan department za ka iya samu. So sai kuma abu na biyu, suna bukatan mutumin da GPA nasa akalla bai gaza 2.75 ba. So ka gani sun yi very reasonable CGPA. Sannan abu na gaba, mutum zai iya aiki shi kadai, ma'ana za a iya baka aikin da za ka iya gudanarwa kai kadai, wanda idan ka saka ƙarfi za ka iya wannan. Sai kuma abu na gaba, kana da motivation da kuma passion na research. So shine iya requirement da ake buƙata domin applying na wannan position. So a ɗayan ɓangaren kuma za ku ga date da kuma deadline na applying wannan position. Kamar yadda kuke gani, wannan deadline an saka November 30, 2023. So kuma yadda za ka yi submitting na wannan application ɗin za ku gani a karkashi wanda sun saka "For interested candidate", ga duk mutumin da yake da sha'awar applying wannan position, please send your resume, degree certificate, academic transcript and any other relevant document to the, sai suka bayar da wannan email address. So duk mutumin da yake da sha'awar applying wannan position zai tura a wato CV sa. Kun ga shine abu na farko da aka fara tambaya, sannan kuma degree certificate nasa, sannan da transcript, sannan kuma da kowane document da yake da wato alaka da waɗannan abubuwa na academic, sai ya attaching nasu, sai ya tura ma wannan email. Sai suka saka email na wannan project leader. So yadda za ka yi shine za ka ɗauki wannan email ɗin, sai ka tafi ka rubuta email cover letter. Za ka rubuta cover letter ka saka cikin wannan email ɗin, sai ka yi attaching na waɗannan document da aka tambaya, sai ka tura ma wannan email address. Wannan shine hanyar da ake bi domin applying kowane vacancy da ake turawa, wanda za ka ga duk instruction ɗin kamar wannan. So za ka iya samun waɗannan different universities, different platforms, za ka iya samun waɗannan. Nan da yawa mutum zai iya shiga social media ko website na waɗannan jami'o'i domin fara neman waɗannan position. So kamar yadda muka faɗa cikin wannan video, muna bayani ne game da yadda ake samun graduate research assistant a ƙasashen waje, musamman a Malaysia da kuma United States of America. Specifically saboda waɗannan countries guda biyu suna bayar da irin waɗannan position sosai ma ɗalibai, wanda kowane academic year, kowane academic calendar za ka samu suna advertising waɗannan da yawa sosai. Za ka samu a cikin social media suna advertising, cikin website na makarantunsu suna advertising. So bayan mutum ya yi submitting na application nasa successfully, what is the next process? Next process shine za su tura shortlist. Bayan su tura maka shortlisting, idan ka ga sunanka, sun yi congratulated naka, ka samu shortlisting, za su turo maka link na interview, wanda wannan interview yawanci suna yi ne through Zoom meeting, wanda za su kira ka through conference, wanda za ka bude video na wayanka kana kallon su, suna kallon ka, za su yi maka wayansu tambayoyi. Typically waɗannan tambayoyin suna da alaka da abubuwan da kai submitting. Ma'ana, misali, mafi yawanci a cikin CV ka za ka ga za su tambaye ka, ka saka abu kaza a cikin CV ka, ka dan kara mana bayani game da kaza, yaya kaza, yaya kaza da sauransu. Sannan kuma da experience naka game da international da sauransu. A wayannan tambayoyin ne za su yi maka. Daga ƙarshe, bayan sun gama interview, sai kuma tura message ma candidate da aka yi selecting nasu. Shine final step, wanda za su turo maka congratulation, ka samu wannan vacancy. Sai su tura maka da wannan process da za ka bi domin ka samu visa, sannan kuma ka je ka fara wannan aiki naka. So wannan su ne process da ake bi. A channel namu na Hausali muna da scholarships application service, wanda muke providing na hanya mafi sauki, ko muna taimaka ma waɗanda suke neman irin waɗannan position a kasashen waje. Za ka iya connecting da mu through waɗannan hanyoyi, wato number waya, through Telegram, ko through WhatsApp, ko through wannan link na wannan website, wanda za mu iya maka application na waɗannan positions ɗin. Kowane irin position da kake nema a wannan graduate assistantship, za mu iya provide maka da application completely, kai kuma sai ka yi wannan interview ɗin. So za ka iya attending wannan, sai dai wannan is a paid service. A wannan channel namu na Hausali muna da dedicated team na scholarships consultancy, a inda muke taimaka ma ɗalibai gurin musu applications na scholarships da kuma wato graduate assistantship. So idan kana neman graduate assistantship ko scholarships, za ka iya tuntuɓar mu through waɗannan following mediums, kamar number waya, through WhatsApp, ko kuwa through Telegram, wanda za mu iya yi maka application na wannan graduate assistantship, kama daga searching na position da aka bude yanzu wanda ya zama relevant to your own domain, sannan yi maka application din completely, kai kuma sai ka yi wannan interview din. Za mu iya yi maka application kuma na scholarships wanda yake available, kai kuma sai ka bi follow up na waɗannan scholarships din. Sai dai waɗannan services namu ga baki ɗayan su paid service ne. So idan ka ga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da zai boosting maka ko kuwa ya baka chances na samun scholarship much, za ka iya connecting da mu. Wanda za su yi maka wannan application din kwararru ne, waɗanda suke previous holders ne na scholarship da kuma graduate assistantship. Ma'ana, suna da experience na wannan application na scholarship da kuma graduate assistantship in real life, don su ma suna the first benefit ko kuwa first hand benefit na waɗannan positions ne.